Dukan godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda ba wanda ya isa ya hana abin da Allah ya bada, wanda kuma ba wanda ya isa ya janye maka abin da Allah ya kaddarta a kanka. Lallai ina shaidawa ba abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, ba da abokin tarayya, ba da wani abin bauta makamancin shi a cikin sammai ko a cikin ƙasai. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, zaɓaɓɓensa ne, shine a ba aikensa ga wannan al'umma baki ɗayanta. Ina salati a gare shi da iyalan gidansa da wanda suka biye mishi da kyautatawa. Ya ku bayan Allah, lalle fa tsoron Allah ita ce wasiyar mutanen farko, ita ce wasiyar wa'annan mutanen, kamar da Allah maɗaukakin sarki yake faɗa, ya ce haƙiƙa kan yi wasiya ga ma'abuta littafi, su ne Yahudu da Nasara, akan su ji tsoron Allah. Haka kuma mu muku wannan wasiya da ku ji tsoron Allah. Lalle ya ku tsoron Allah, ya ku bayan Allah, ita ce garkuwa ga ɗan adam a wajen faɗawa a cikin ayyukan zunubai. Lalle kan mu nisance ma dukkanin abin da zai jefa mu a cikin azabar Ubangiji. Lalle Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abi Huraira, manzo Allah sallallahu yake cewa mu nisance ma abubuwa guda bakwai. Kamar yadda satin da ya wuce mun faɗa abubuwa guda bakwai wanda suna jawo wa bawa yadda ga Ubangiji, suna jawo mishi Allah ya masa ni'ima a gobe alkiyama, ranar da bayi suke neman wannan ni'imar amma ba za su same ta ba sai kaɗan daga cikin bayan Allah wa'anda Allah ya soma. Lalle kan kuma yau za mu tattaunawa akan wasu abubuwa guda bakwai wa'anda su kuma suna da illa ga rayuwar ɗan adam. Kowanmu ya yi ƙoƙari ya ga nisance ma wannan. Manzo Allah sallallahu yake cewa mu nisance ma abubuwa guda bakwai masu halkarwa. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, shin menene wa'annan abubuwa guda bakwai masu halakar da bayan Allah? Manzo Allah sallallahu yake cewa abu na farko ita ce shirka, sannan tsafi da kuma kashe ran da Allah ya haramta a kashe ta ba tare da haƙƙi ba, sannan cin riba da cin dukiyar marayu ba tare da haƙƙi ba, sannan juya baya a yayin da ake fafatawa tsakanin musulmai da kafirai. Na ƙarshe shine yin ƙazafi ga mata bayi katangaggu wanda suka tsare kawunansu daga saɓon Allah, amma a rinka jifa su da sharri na zina. Wannan ko shakka babu su ne nau'ikan zunubai guda bakwai wanda idan bawa bai kiyaye ba a kansu, to zai fada a cikin haɗari. Allah ya kiyaye mu. Lalle wa'annan zunuban guda bakwai suna jefa ma'abucinsu, Allah ya tsare, a cikin wuta. Yana nisantar da bawa daga kankarewa zunubai da Allah ya mabayi alkawali cewa idan kun nisance ma manya-manyan zunubai, Allah ce to mu kuma za mu kankare muku ƙananan zunubai don mu shigar da ku mashiga mai girma mai daraja, ita ce aljanna. Yana daga cikin mafi hadari daga cikin wa'annan ababen guda bakwai, mafi girma daga cikinsu ita ce shirka da Allah. Mafi girman zunubin da aka saba ma Allah a bayan ƙasa ita ce shirka. Shine zunubi ƙwaya ɗaya wanda idan bawa ya kuskure ya mutu yana yin shi, Allah ba zai gafarta mishi ba. Lalle ka Allah ya yi alkawari haka a cikin Alƙur'ani cewa baya gafarta ma duk wanda ya mutu yana shirka da shi, amma yana gafarta ma abin da ba haka ba. Haka hadisi ingantacce maza su muke cewa wallahi da bawa na zai zo a gobe alkiyama da cikin kumfan teku na duniya, misalin wannan kumfan teku shine zunubin da ka zo da shi a gobe alkiyama, to Allah ce zan zo maka da gafara kwatankwacin wannan kumfan teku don in gafarta maka, amma da sharaɗi baka shirka da Allah. Allah ka kare mu daga shirka. Lalle kan shirka fa illa ce, ya ku bayan Allah. Shine canza wata ibadar da Allah za a yi ma kamar wani wanda ba Allah ba, ko kuma ka yi ɗauki nau'in ibadar Allah ne ya kamata ka nufanta da ita, sai ka nufaci wani da nufi ya yabe ka ko ya ji daɗin abin da ka aikata. Duka wa'annan ana kiran shi shirka. Waccan babbar shirka, wannan kuma za a yabe ka ya kasance karamar shirka. Lalle kai yin addu'a ga wani Allah, neman wani ya taimaka maka abin da Allah ne kada zai iya maka, wannan shirka ne. Haka neman agajin wani yayin da ka fada cikin ibtila'i, yayin da Allah ne ya kamata ka kira, sai ka kira wani, irin yadda wani zai tuntuɓe ya kira wani, ko zai shiga cikin wani hadari na mota ka je yana kiran sunan wani daga cikin bayan Allah, ko da ko annabi ne wanda aka aiko, ko da ko mala'ika ne mani sai makusanci a wajen Allah, daɗa bale ɗan adam kin da ma ba a san matsayin shi ba a wajen Allah madaukakin sarki, ka rinka kiran shi da nufin ya agaza maka. Wallahi ko ka kira shi, Allah ce baya jin kiran. In tad'uhum la yasma'u du'aakum, ko ku kira su ma ba sa ji. Walau sami'u mastajabu lakum, in sun ji ma ba sa iya karbawa. Sannan illar a gobe alkiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce mu abin da kuka yi da su. Wake ba da wannan labarin? Shine Allah masani.
Lalle ya ku bayan Allah, jiya wani abu na ibada a wajen wani Allah, ko shakka babu wannan shirka ne, kuma Allah baya son haka nan. Allah ya nisanta da a haɗa shi da wani, saboda shi kaɗai ya halicce ka. Abinda Allah yake gudu a gare ku shine an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah kishiya bayan shi ya halicce ka, shi ya samar da kai, shi ke kula da kai. Duk wani motsinka da kai kawanka, wallahi da ganin damar Ubangiji ne kake. Duk wani cinka da shanka ganin damar Ubangiji ne. To dan me za ka ɗauki haƙƙin Allah ka kai wani wanda ba Allah ba? Na biyu su shine tsafi, shine sihiri, shi ke biye ma shirka a wajen girman zunubi. Lalle kan shine ka je ka yi aiki irin aiki na shaidan, ma'ana ka je wajen wani wanda yake da'awar sanin gaibu ya yi maka wani aiki wanda za ka illatar da wani daga cikin bayan Allah. Kowa ya sani illar sihiri a yau yana daga cikin abin da muke fama da shi. Da yawa daga cikin bayan Allah suna fama da iska, musamman 'yan uwanmu mata suna fama da iska wanda ya wuce hankalin ɗan adam. Kuma wallahi ba komai bane, matsala ce tsakaninsu da juna, wata tsakaninta da kishiya, wata bata ma shiga gidanka ba amma tana son ta fitar da wanda ke cikin gidan. Wani matsala ce tsakanin shi da abokan aikin shi, wani kuma son matsayi da son mulki, duk shi ke jefa bayan Allah a cikin wannan ibtila'i. Kaga bawa ya je wajen boka ko wani mai da'awar cewa zai iya kawo mishi ci gaba bayan Allah, sai ya je ya nemi wannan agajin a wurin shi. Wallahi yana daga cikin abin da jefa mu a cikin haɗari. A yau ma har an wayi gari, wallahi idan ka tara mata guda biyar ko mata guda 10, ba za ka iya karanta musu suratul jinni ba da sunan ƙari na Alƙur'ani. Wallahi sai wata iskan ta tashi, wata kuma iskan na tashi sai ka ga biyu ko uku su ma iskan su ya tashi. Wannan ibtila'i na zamu da shi. Idan aka zauna ana mata karatu, sai su rinka ganin cewa turo su aka yi, sa su ne aka yi, gudunmawa ce aka ba su, su ba da irin gudunmawar su saboda su ma an taimaka musu. Wannan wani irin bala'i ne. Idan ka kashe dan uwanka ka raba shi da duniya, me za ka samu? Shekarar jiya na ake ba da labarin wata baiwar Allah, wallahi ɗar uwarta ce ta sanya mata jikinta ya rinka wani irin birgi, gashi nan kai ka ce ma ba ɗan adam bane ba. Kuma ita da ta yi aiki yanzu ta mutu, an je wajen a mata magani, an ce sai ita za ta iya cire bala'in da ta yi. To ta mutu ta bar mata gidan, kuma mijin ma ya mutu, yanzu ita wannan an barta da bala'i. Wannan wani irin tashi hankali ne, wani irin bala'i ne. Abin da kake so fa don ka mallaka, baka da tabbaci shi, baka da tabbaci shi. Kin kusar da wancan don ki zauna, ke ba ki zauna ba. To me kika yi? Kin bar makanki bala'i da tashi hankali. Allah ya kiyaye mu. To wannan fa shine bala'i, sai samun wata rayuwa ta duniya wadda lokacin ta bai yi ba, amma son kake sai ka samu. Wasu akan mulki mutum ne suka kashe, akan mulki mutum nawa aka gurguntar da, akan mulki mutum nawa suka haukace saboda sihiri. Allah ya kiyaye. Lalle kan fa aiki na sihiri, ko shakka babu aiki ne da yake kai ma'abucin shi zuwa ga kafirci. Duk mutumin da yake masihirci ne, wallahi kafiri ne, da nasi na Alqur'ani da nasi na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka mutumin da zai je wurin shi da nema agaji, shi ma ya zama irin shi. Maza sai nake cewa duk mutumin da ya je maboka ko wani mai da'awar sanin gaibu don ya diba mishi wata matsala ko ya mishi wani aiki daga cikin aikin da suke yi, to wannan ya kafirce mu abin da aka sabkan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene aka sabkan manzon Allah? Shine Alqur'ani. Kana kafirce mu Alqur'ani, ka zo kafiri. Me kake so ka zama? Me kake so ka samu? Ya ku bayan Allah, yana daga cikin abu na uku wa'anda suna daga cikin manyan manyan zunubai shine kashe ran da Allah bai ba da dama a kashe ta ba. Ma'ana ka kashe mutum ba tare da haƙƙi ba, wanda kuma a yau shine zama ruwan dare. Akan waya mutum nawa aka raba da ran shi? Akan kuɗi mutum nawa aka kashe? Akan mota mutum nawa aka kashe? To kai sai ka zauna ka rayu, sai ka zauna ka rayu. Wallahi da mai kisa ya san illar da ke cikin kisa, wallahi da bai aikata kisa ba. Zama sai hadisi ingantacce ke cewa bawa ba zai gushe ba a cikin yalwa ta addininsa matuƙar bai taɓa zubar da jini na haramun ba. Hadisi ingantacce mai yasu ke cewa duniya ta gushe baki ɗayanta, Allah baya buƙatar ta, wallahi ya fi alheri sam ga a kashe ran mumini guda ɗaya saboda wani abu na duniya wanda bai kai ya kawo ba, wanda bai kai ya kawo ba. Nawa ne suka satan ba su sha ba? Nawa ne? Nawa ne suka kashe aka kashe su? Nawa ne? To wace riba ka samu? Wani daɗi ka ji? Amma barka ma ka mori abin da ka kwata ko ka sata ko kai kisa saboda shi, shekara nawa za ka ci abu? A baka shekara 100, bakin da kan wuce 70 baka da wani amfani, baka da wani amfani. In mota ce ma baka jin daɗin ta, ruwa ma baka jin daɗin su, sai dai kurum ka sha saboda kaka halaka. To wace irin rayuwa ce muke? Amma ka kashe ɗan adam saboda wannan, Allah yake faɗa Cewa yana daga cikin abin da muka sanya ma bayan Allah, duk mutumin da ya kashe rai da gangan, to wannan yana daga cikin sakamakon shi wutar jahannama. Kuma Allah zai yi fushi da shi, Allah zai la'ance shi, Allah zai nisanta shi daga rahama, sannan yana da azaba mai girma a gobe alkiyama. Wani bala'i ya kai haka? Kashe rai ƙwaya ɗaya fa, in ji Allah Maɗaukakin Sarki, yana kama da ka kashe ran bayan Allah mumune da yawa baki ɗayansu da kashe rai ƙwaya ɗaya a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Amma ya muke gani? Shi yasa wallahi muna ba da shawara ga waɗanda suke da hukunci a hannunsu, babu wata tsira a cikin mutumin da ke kisa sai kisa kuro. Wallahi duk abin da za a mishi, hakan ba zai sa ya daina ba. Mutum nawa aka sako ya koma ya sake kisa? Nawa ne? Suna da yawa, saboda ya riga ya ɗanɗana. Shi kisa, in ji malamai, jini yake bi, da kayi ɗaya kayi biyu, shi ke ya zama jininka. Da ne kake jin tsoro da firgici, yanzu in ma ba hakan ba kai baka jin daɗi. To wani irin bala'i ya kai wannan? Kurum wanda ya kashe a kashe shi, shi ne zaman lafiya. Haka Allah ya tsara, kuma haka za a zauna zaman lafiya. Allah ce mun sanya kisasi a cikin rayuwarku, hakan zai sa ku yi rayuwa mai kyau, ya kuma abuta hankali. Mene ne kisasi? In ka kashe a kashe ka, in ka yanke a yanke ka, in ka soka ma wani wuka a soka ma, ka ji abin da ya ji na raɗaɗi, in ka karya wani a kamo ka a karya ka. Yadda ya wata 3 kwance, kai ma kai wata 3 kwance. Amma kana gidan kwasa ana baka abinci, ka dawo ka yi wuya, ka yi ka ina. To kuma gobe in ka zo za ka yi wannan rayuwar ta babu arziki aka baka wanda zai maka imani, ya tsare maka imanin kisa. Ban ma talaucin nan ƙara komawa cikin shi zaka, haka zai jefa ka a cikin haɗarin kisa. Da haka wallahi babu zaman lafiya ga wanda ya kashe illa a kashe shi. Haka ma'abuta tariya a saman hanya, masu tare mutane, Allah ya ce ana kama su, haddin su shine kisa. In ma ba a kashe su ba, Allah ya ce a cire musu hannun dama da kafa hagu, sannan a tsire su mutane suna gani. Kuma in ma ba a musu hakan ba, a haramta musu zama a cikin garin da suke kwata-kwata, saboda wa'annan illa ne a cikin al'umma, bai kamata a rinka zamantakewa da su ba. Yana daga cikin mafi girman zunubi shine cin riba, cin dukiyar ɗan uwanka ba tare da haƙƙi ba, ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar canji ko ta hanyar ba da rance da makamantansu da yawa ake yi. A ba ka rancen kuɗi kaza zuwa lokaci kaza, ka linka wani abu ka kawo. Wannan duk yana daga cikin nau'ikan riba. Wallahi riba tana da zunubai masu girma. Maza sun yake cewa tana da babubuka masu yawa, kusan babi 70 da ɗan kai. Mafi sauƙi daga cikin zunubin zina, zunubin riba shine mutum ya kwanta da ma'aikiyarsa. Yanzu wannan akwai sauƙi a cikin shi? To shine mafi ƙarancin zunubi na cin riba. Har gara bawa ya je ya kwanta da ma'aikiyar da ta haife shi, ai an gane kwancin da ake nufi. To shine fi maka sauƙi da ka ci riba, Allah ya kiyaye. Amma yaya muke a wajen cin riba? Da yawa daga cikin 'yan kasuwan mu, dama magana karatu akan kasuwa ba wanda ke yi, ba wanda yake yi. Kowa kuɗi ne masu yake ta duk inda za su shigowa. Maganan ma ka je a sanya maka iya babin kasuwanci kada a koya maka shi don ka nisanta da kanka daga fadawa a cikin harkar riba, wallahi ba kai. Sai dai ya za a yi ka tara wancan da yake hawa motar miliyan 20, ya aka yi hau? Ya za a yi in hau irin motar shi kuma hawa da ta fi tashi? Shine fa damuwar mu a yau. Wani yana jin daɗi, wani ya wuce da abin hawa mai kyau, baka sai ya aka yi samu ba, kai ma son kake sai ka hau. Allah ya kiyaye. To yana daga cikin mafi ƙarancin zunubi na riba shine kwanciya da ma'aifiya, Allah ya kiyaye. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah ya la'anci ma'abucin riba, mai cin riba Allah ya la'ance shi, da wanda ya wakilci akan riba, da wanda yake rubuta kuɗi na riba, da wanda ya yi shaida, shi shaida ne akan cin riba. An ba da bashi za a dawo da kuɗi kaza, ko da an mutu zai je karɓo wannan ribar. Wallahi illa ce. Hatta riba ta banki malamai ba su sauƙaƙa maka ba cewa ka ci. Kaga ba kai kai nema ba a baka, kai kurum kuɗin ka kai aka tara aka baka adadin abin da ya hau. Suka ce akalla aka baka wannan kuɗin, kai abin da zai amfani al'umma. Ka je wani wuri inda ke da buƙatar ciko na ƙasa, ka cike da ƙasa. Ka je wani wuri ne za ka gina ma famfo, ka gina musu, amma fa baka da lada. Kai dai ka kare kanka daga sharrin zunubi. Amma magana ka ce a kai ba kai kan nema ba baka aka yi, wallahi in ka ci ka ci riba, Allah ya kiyaye. Abu na gaba shine abu na biyar, cin dukiyar marayu. Dan uwanka ya faɗi ya mutu ya bar maka 'ya'yansa, kurum ka yi rubda ciki akan dukiyarsu, irin yadda yau ake yi. Wallahi da yawa aka bar musu dukiyar marayu ba sa miyarwa. Wani ma bashi ne ya karɓa na wani, ya mutu, kurum shi na wannan bashi ya maida shi halal, tun da dama tsakanin shi da shi ne suka san me ya bashi. To ka ci dukiyar marayu. Cin dukiyar marayu kuma wallahi illa ce. Allah ke ta innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, wa'anda suke cin dukiyar marayu dan zalunci ba tare da haƙƙi ba. Akwai haƙƙin da zai baka dama ka ci, to babu wannan haƙƙin.
Irin an baka dukiya ta marayu ka juya ta, sai a ce ka ɗauki kaso kaza daga ciki a matsayin ladanka, saboda ka kula musu da wannan dukiyar. Wannan haƙƙin ka ne, ba laifi bane ba, amma ka ci ta hanyar zalunci, ko kai kanan babansu ne, ko kai ɗan uwan mamansu ne, ko kai kin kaza su ne, an mutu an baka dukiyar su, ka zauna ka maida ta taka, daga kai sai 'ya'yanka. Wasu marayun ma ba sa ci ba sa sha, sun zama mabarata, kuma ubansu ya mutu ya bar musu dukiya. Dukiya tana wurin dangi, iyayensu suna yadda suka ga dama. Allah ce to ka sani cewa fa kana ci ma cikin ka wuta ne. Wallahi duk mai cin dukiyar marayu yana cin wuta ne a cikin ranshi, Allah ya kiyaye. Da haka hakan ba daidai bane ba. Manzo su muke cewa mutane guda huɗu haƙƙi ne Allah ya dora ma kanshi sai ya shigar da su a cikin mi, Allah ba zai shigar da su a cikin aljanna ba. Allah ya haramta musu aljanna, sannan ba za su ɗanɗana ba ɗanɗano na aljanna. Mutum na farko shine almudmin khamru, mutumin da yake gyaran giya ko wanda yake haɗa giya don mutane su sha. Aikin ka ne kurum, ko ka ɗauko ta daga wuri ka kawo ka sauƙaƙa wa mutane da za su sha su yi ɓanna. Wallahi wannan ko ɗanɗana aljanna ba za ka samu ba. Sannan mutumin da yake cin riba, mutumin da yake cin riba yana daga cikin mutanen da Allah haramta musu shiga aljanna. Sannan mai cin dukiyar maraye ba tare da haƙƙi ba. Haka mutumin da ya kangare ma iyayensa, kana da iyaye amma baka musu da'a, bal ma yanzu kai ne uba, duk abin da za a yi sai an tambaye ka, sai an nemi yardarka, saboda kai ke da abin duniya. Ba sa ɗanɗana dukiyarka, wannan ko shakka babu illa ce. Abu na gaba daga cikin wa'annan zunuban guda bakwai shine juya baya a lokacin da ake fafatawa tsakanin musulmai. Ka zo yaƙi na musulunci, ana yaƙi, sai ka gudu ka ka saboda ka a kashe ka. Wannan ko shakka babu zunubi ne mai girma, saboda abin da zaka jawowa zaka karya ma iya uwanka gwiwa. Ana ganin ka juya, wa'anda dama zukatansu ba tabbatar suke a cikin addini, su ma gudu za su, kowa ma ka shi za kowa zai kare addini. Yanzu ni ka jawo ma addini kaskanci ka jawo mishi, ka sa ɗiyan uwanka sun karya gwiwa, ka sarar da su, hakan ma zai iya sa wani kana gudu zai ja mishi a kashe shi. To hakan Allah baya son haka, Allah ya yi hani akan haka. Sannan abu na ƙarshe shine yi ma bayan Allah mata ƙazafi. Kai ba mata ba, duk ɗan adam ka ne ƙazafi a musulunci haramun ne. Allah na son mu tsare mutuncin juna da ƙimar juna, shi yasa zaka ga Allah ya sanya garkuwa akan koda mutum mazinaci ne. Ce aka yi ba za ka ba da shaidar mutum yana zina ba sai ka kawo shaida guda huɗu. Ka san menene hikimar haka? Da uku za su gan shi yana zina, turmi da taɓarya haramun ne su bayyana. Uku su ganka, sai wannan na hudun da ya zo sai ya tarar da ku tsirara, to kowa sai ya kame bakin shi kai yayi magana. Dan ka gane mutuncin ɗan adam girma gare shi. To ina wanda baka taɓa ganin shi ba kurum, saboda kana ganin ta tana sa kaya masu kyau, saboda kana ganin ta da wayoyi da kaza, kurum kai zaune ka ce zina take yi, ai wannan iska ce, ai kaza ne, ai kaza ne, ai wa'annan karuwai ne. Wallahi zaka ga ma Allah ina suka karuwanci, da wa ka kama su suna karuwanci, menene shaida ka ta kai ta su yi karuwanci? To wa'annan ma wasu karantar da su ne ake, amma za ka ji da sunan malinta ana cewa makarantar mata aure zina ake yi da su. Kai in ban da wauta da shirme, yaushe ka fara macen da sun kai guda 40 kana musu karatu haka iya zina da wata cikin su? Wani irin tunani ne wannan? Saboda ku ba karantar da su ba, amma kun yarda su laɓe tsakaninku da su ku musu tsubbu, kun yarda da wannan. Shi wannan ba zina bane ba, shi wannan ba illa bane ba. Ka zo ta kawo koken mijinta, ka je ka zauna da ita a sunan malinta, ka mata rubutu ko ka mata aiki, duk wannan ba illa bace ba. Sai lokacin da aka ce su zo a karantar da su addini, a wannan lokacin za ka hau mimbarin ka ce ai zina ake yi da su, ai kaza ake da su. Wani ma har rantsuwa ake, ya rantse da Allah matan nan kaza ake yi da su. A ina ake yi? An kama kaza shekara kaza, an kama ustaz kaza da mace kaza, ya ce ta mishi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sai a ce ina ne, sai ka kasa kawo wurin, a yi ta kama kame. Wallahi baka san illa bace ba sai ma a gobe alkiyama. Yadda idan ka kuskure kai yi hakan aka tsayar da kai babu shaida, wallahi sai an ma bulallan da baka taba tunanin su ba. Sannan hakan zai iya jefa ka a cikin wuta, Allah kiyaye. Dan haka ba daidai bane ba, Allah ya hana haka. Ka tuhumanci dan uwanka da kalma ta zina ba daidai bane ba. Wallahi da wa'annan guda uku za su tarar da kai kana zina, na huɗu ya tarar da su guda biyu dukan su ba sa da kaya, wallahi kuna furta sun yi zina sai an muku bulala 80 80. To wace illa, wace riba aka samu? Kun fa gansu ukun sun gansu suna zina, ɗayan ne bai gansu ba amma ba kaya. Duk mutanen da uku suka ce sun gansu suna zina, ɗaya zo gansu ba kaya, ai dai kai a naka mai hankali ta za ka eh haka nan ne, ai inda ba su dan yi ukun da suka gansu. To amma musulunci bai yarda ba, saboda ka a tona musu asiri.
Shi yasa a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'anda aka ma haddin zina ma, idan suka furta, manzo Allah kau da kansu yake. Wani bawan Allah ce, "Ya Rasulullah, na yi zina." Manzo Allah kau da kanshi. Ya sake dawowa ta ne ce, "Manzo Allah sallallahu na yi zina." Manzo Allah kau da kanshi. Manzo Allah ce, "Adiba shi yana da hankali?" Ce, "Ya Rasulullah, da hankali na, lafiya ta kalau." Sannan aka je aka yi haddi. Wata ruwa Allah ma da ta zo ta yi haka, ta ce, "Ya Rasulullah, na yi zina, ga na hadda ciki." Manzo Allah sallallahu yake cewa, to a ce ta je haɗin ta shayar ta aihu, sai ta dawo a mata haddi. Malamai suka ce a cikin tahiyar ta ta je ta aihu ta dawo, idan ta ki dawowa ba za a je mata ba, saboda musulunci sai yake ta tuba a yafe mata tsakaninta da Allah. Ta je ta aihu, ta zo da yaron. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata koma har yaron ta gama shayar da yaron ya iya cin abinci. Ta dawo da shi karo na uku da gurasa a hannun shi, ta ce, "Ya Rasulullah, ya iya cin abinci, a mana haddi." Aka je aka jefe ta. Manzo Allah ce a kawo ta, zai mata sallah. Umar ya ce, "Ya Rasulullah, ya za a yi ka mata sallah bayan mazinaciya ce, ga ta haddada?" Ya ce, "Wallahi Umar, wannan baiwar Allah ta yi tubar da za a raba, da za a raba ma rabin mutanen Madina ya sai su shiga aljanna." Zina fa ta yi. Mu da Allah yanzu a yau in wata ce ta yi zina ta tuba aka mata haddi, ka kare, an kare ganin ta da kima, kai ba ita ma har iyayenta. Amma ga shi fa wannan tubar ta kade ta isa mutanen rabin mutanen Madina a wancan lokacin, ba a yanzu ba. Rabin mutanen Madina a wannan lokacin tare da manzo Allah sahabbai ne fa, sahabbai ne. Tubar ta ya isa haka, manzo Allah ya tashi yan mata sallah, Allah ya gafarta mata. To amma ya muke? Da haka mu kiyaye harsunan mu da faɗin maganganu masu kyau tsakanin mu da junan mu, musamman jifar bayan Allah da zina. Allah ce, wallazina yarmuna almuhsanati, wa'anda suke jifar mata katangaggu, wa'anda ma sun kame kawunan su, mutanen kirki ne, amma ake jifa su da sunan zina, sannan ba su zo da shaidu guda huɗu ba. Allah ce, fajliduhum 80 jalda, a musu bulala 80 80, idan gobe ka a ƙara jin wasu sun yi. Kuma aka tashi wannan bulala sai an yi kuwa, sai an kawo ku daidai fada inda kowa na nan, a ce wa'annan an musu bulala 80 80 saboda su yi shaida zina. Yanzu gobe wani zai yi. Da haka Ubangiji Allah kare mu. Ya ku bayan Allah, wa'annan mu bukatu guda bakwai, ko ka ce wa'annan zunuban guda bakwai, wallahi su ne manzo Allah ke ja hankalinmu mu nisance musu don mu samu rahama Ubangiji. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء دينك، وانصر عبادك الموحدين، واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.